Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Gwamnatin tsakiya game da ta ƙananan hukumomi a jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kai a ƙasar Sin sun daɗe suna aiki tuƙuru wajen samar da damarmakin ci gaba ga 'yan ƙabilu daban-daban a jihar. Kana kuma yanda ake hada-hada a wata kasuwa da ke Urumqi, wato fadar mulkin jihar Xinjiang, na shaida mana yanda jama'ar Xinjiang ke more rayuwarsu a halin yanzu. A birnin Urumqi da ke jihar Xinjiang akwai wata kasuwa mai suna Baiyuanchun, inda jama'a ke matuƙar sha'awar zuwa don sayan ire-iren abinci. A wurin jama'a suna iya sayan abinci kala-kala masu daɗi kuma cikin farashi mai sauƙi. 'Yan kasuwa da ke kasuwar Baiyuanchun sun ci gajiya sosai daga cikakken goyon bayan gwamnati. Rahotanni na raya ci gaba na baya-bayan nan sun jaddada cewa za a samar da rumfuna masu sauƙi ga mazauna birnin masu ƙaramin ƙarfi, da nufin tabbatar da cewa iyalai za su iya cimma gajiya daga haɓakar tattalin arzikin jihar Xinjiang. Wannan kasuwa, wato Baiyuanchun, kyakkyawan misali ne na yadda al'ummomin ƙabilu daban-daban ke cuɗanya da mu'amala tsakanin juna. Al'amarin da kuma ya jaddada ƙoƙarin gwamnati na shimfiɗa kwanciyar hankali ta hanyar inganta haɗin kan ƙabilu daban-daban, musamman a wasu wuraren taron jama'a, ciki har da kasuwanni, da zumar ƙarfafa amincewar mabambantan al'adu da alaƙoƙinsu.